أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke Anguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 13 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 25 ga watan 4 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun ɗauko magana akan aya ta farko cikin Fatiha, sai lokaci ya ɗan mana halin sannan muka samu matsala kaɗan, wanda wannan ya sa muka dakata. Insha Allah ta'ala yau za mu gama wannan ayar kuma shiga ayar gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Allah madaukin sarki ya ce alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki, wadda wannan Allahn Rabbul Alamin shine ubangijin dukkan halittu. Wannan aya ta farko da ta zo cikin wannan sura mai albarka yasa wannan sura ta samu ɗaya daga cikin sunayenta da take da shi guda kusan 20. Ita ce Suratul Hamd. Wasu daga cikin malamai suna kiranta da suna Suratul Hamd, shine surar godiya. Kuma abin da yasa aka ce Suratul Hamd saboda ta fara ne da yi wa Allah madaukin sarki cikakkiyar godiya, kuma godiyar ta mamaye dukkan halittun Allah. Shi yasa Allah ya ce yabo ya tabbata, godiya ta tabbata ga Rabbul Alamin, ubangijin dukkan halittu. To shi yasa da yawa daga cikin malamai sukan kira ta da suna Suratul Hamd. Bayan wannan sunan tana da wasu sunaye da ita wannan sura mai albarka da muka fassara ta jiya, muka fara fassara ayat ta farko jiya bayan Suratul Hamd, surar godiya. Akan ce mata kuma Fatihatul Kitab, kenan mabudin littafi. Da yanda yasa ake cewa Suratul Fatiha mabudin littafi, saboda ita Allah madaukin sarki ya buɗe Alqur'ani mai girma. Kana fara buɗe Qur'ani fallan farko in ka buɗe, to ita zaka fara gani, shi yasa ita Fatihatul Kitab. Sannan ana ce mata kuma Fatihatul Qur'an, kenan mabudin Alqur'ani mai girma. Duk wanda zai fara karatun Alqur'ani mai girma a kowane mataki yakan fara koyon Fatiha ne kamin ya koyi kowace sura. Shi yasa ake ce Fatihatul Qur'an, kenan mabudan Alqur'ani mai girma. Sannan ana daga cikin sunayenta ana ce ta Ummul Kitab, uwar littafi. Bayan an ce ta Fatihatul Kitab, mabudin littafi, kuma ana ce ta Ummul Kitab saboda da ita Allah madaukin sarki ya buɗe mushafinsa, da ita Allah ya fara buɗe Qur'ani. Da haka kuma sannan akan ce mata Ummul Kitab saboda ita ake fara karantawa a sallah kamun a karanta kowace sura, kamar da Imam Suyuti yake faɗa cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, juzi na farko shafi na 74. Sannan na daga cikin sunayenta ana ce ta Al-Qur'an Al-Azim. Ana ce mata ita karan kanta akan kalle ta gaba ɗaya Fatiha a ce mata Al-Qur'ani mai girma, kamar kai ka ce ta ce gaba ɗaya ma Qur'anin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa wa hiya Ummul Qur'an, Suratul Fatiha ita ce uwar Alqur'ani mai girma, wa hiya sab'ul masani, kuma ita ce aya bakwai da ake yawan karanta ta, wa hiya Alqur'an alazim, kuma ita ce Alqur'ani mai girma. Malamai suka ce an ce mata Alqur'ani mai girma saboda kusan duk wani abu da Qur'ani ya kunsa to a cikin Fatiha akwai shi, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Tafsir al-Qayyim nashi daga shafi na 9 har kusan shafi na 30 da wani abu. Ya kama gano cewa duk wani abin da ka san Alqur'ani ya kunsa to Suratul Fatiha ta kunshe shi. Abin da ya shafi aqaid, aqida na abauta Allah shi kadai, kada hada shi da kowane abun bauta, a cikin Fatiha akwai. Abin da ya shafi hukunce hukunce a cikin Fatiha akwai da ta zuwa ga wannan. Abin da ya shafi nubuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Fatiha akwai. Abin da ya shafi labarin sauran annabawa cikin Fatiha akwai. Abin da kake nema na shiriya Da kada ka bata, kada Allah ya kona ka, ka samu tafarki na ƙwarai, cikin Fatiha akwai. Da haka duk wani abu da ka san Qur'ani ya tattara gaba ɗaya, cikin Fatiha akwai shi. Kowace aya muka zo za mu ce to wannan ayar abu kaza da Qur'ani gaba ɗaya ya kunsa, to a wannan ayar akwai shi insha Allah ta'ala. Na daga cikin sunayen da suna na shida ana ce ta as-sab'ul masani, ayoyi guda bakwai wadda ake yawan karanta su. Malamai sun yi wa fassaran almasani fassara kusan guda bakwai. Me ake nufi da almasani? Wasu suka ce saboda a cikin wannan li'anna fiha sabu adabin fi kulli ayatin adabun. A cikin suratul Fatiha akwai ayoyi ne guda bakwai. To kuma cikin kowace aya guda ɗaya da ka sani akwai ladabi na musamman da Ubangiji ya karantar da kai. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah wadda Allah shine Ubangiji dukkan halittu, wannan ayar ta koya maka yi wa Allah madaukin sarki godiya, ladabi ne. Da abin da ya same ka sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki ranar tashin kiyama. A wannan ayar akwai ladabin da Allah ke nuna maka, shine kai tanadi zuwa ranar tashin kiyama, dan tana nan zuwa, babu makawa sai ta zo. Da haka akwai wanda take karantar da kai. To shi yasa wani take fassarar ma da Ali bin Abi Talib yawa Fatiha yake cewa aya sura ce wadda take da ayoyi guda bakwai. Farkon aya ita ce bismillahir rahmanir rahim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ita ce aya ƙarshe. Dan haka siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ƙarshe. Da haka ya ce kowace aya, inji Ali bin Abi Talib, ya ce kowace aya akwai ladabin da take karantar da kai kai musulmi. Da haka idan ka ɗauki kowace aya da ladabin da ke cikinta, in Allah da kana iya samun tsira gobe kiyama. Wasu suka ce an ce mata almasani saboda lima fiha min sana'i ala Allah, saboda abin da yake cikinta na yi wa Allah madaukin sarki godiya. Dan idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, to yanzu kuma babu wata godiya da ta rage wadda kake buƙatan ka wa Allah wadda cikin alhamdulillahi rabbil alamin baka yi babu ta, ka riga ka gama dukkan wannan nau'in godiya. Da haka idan ka ce ashkuru, shukur bai kai alhamdu yalwa ba. Da haka idan ka ce alhamdu, dukkan godiya, dukkan godiya kenan, babu wata godiya da ka rage wadda baka wa Allah ba. Shi yasa to da yake a cikin ta akwai, sai aka ce mata almasani. Sannan wasu suka ce an ce mata almasani minas sanaya li'anna Allah istasnaha li hadhihi al-umma. An ce mata almasani saboda keɓantuwarta ne. Allah madaukin sarki wannan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai ya keɓanta da suratul Fatiha. In ka duba cikin littafin At-Taura babu suratul Fatiha, cikin littafin Injila babu suratul Fatiha, cikin Zabura ita kan gaba ɗaya ma ai azkar ne ko abin da ya shafi Zabura gaba ɗaya ai zikirai da yaban Allah, da haka babu Fatiha a ciki. To da yake Allah madaukin sarki ya zaɓi wannan al'ummar cikin sauran al'ummu, sai ya zaɓe ta ya bata kuma suratul Fatiha. To saboda keɓantuwar da Allah ya mana ya ba mu suratul Fatiha, shi ya maida mu na musamman, shi yasa ake ce mata al-masani min sanaya kenan, an keɓance wannan al'ummar da ita. Sannan wasu suka ce a min at-tasniya ne. At-tasniya shine li'annaha tusanna fi kulli rak'atin. An ce ta al-masani saboda yawan maimaita ta da ake. Babu wata sallah da zaka yi, ko sallar farilla ko sallar nafila, wadda a kowace raka'a ba za ka karanta Fatiha babu Fatiha ba, babu wannan sallah a musulunci. In dai sallah ce wadda akwai raka'a a cikinta, banda sallar gawa kai babu raka'a, babu ruku'u ai ko, da haka babu raka'a. In dai sallah tana da raka'a a cikinta, akwai raka'a, to dole dole kamun wannan raka'a taka ta tsaya, wajibinka ne sai ka karanta Fatihatul Kitab. To saboda maimaita ta da ake a kowace raka'a a cikin kowace sallah, sai aka ce mata almasani saboda maimaita da ake a cikin kowace raka'a. Sannan wasu suka ce a Allah ya ce wa qalatina ka saba min almasani, an ce mata almasani ne li'annaha tusanna bi suratin ukhra, saboda idan kana sallah, idan ka gama karanta ta, ita ta farko ce, duk wata sura da za ka karanta a cikin sallah tana biyo bayan ta ne. An gane? Sai ake ce mata, kaga sai aka ce wadda ake biyo bayanta, surar da wata sura ke biyo bayanta, surar da sura ke biyo bayanta, sai ake ta almasani saboda ita tana zuwa ne kamun ta biyu. Allah ya sa mun gane. Yanzu misali a sallan azhar muna yi raka'a huɗu ba? A raka'a hudun nan zaka yi Fatiha, sannan abin da zai biyo baya shine me? Sura. Raka'a ta biyu zaka yi Fatiha, sannan abin da yake baya shine me? Sura. Ya halatta kuma a raka'a ta uku ma ka yi Fatiha da sura, raka'a ta huɗu ma ka yi Fatiha da sura. An taba samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah mai raka'a huɗu gaba ɗaya manzo Allah ya karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura. An samu manzon Allah yayi.
Kaga kenan in dai kuwa haka ne, sai ka ce ita suratul Fatiha tana zuwa ne gabanin kowace sura, da haka sai ka yi ta wata sura ke biyo bayanta. Shi yasa ake ce mata almasani, saboda tana gaba kamun ta biyu ta biyo bayanta. Wasu kuma suka ce an ce mata almasani ne a cikin suratul Hijr saboda ta sauka sau biyu. Wannan daga cikin saɓani da aka samu wajen sahabbai. Wasu suna ganin cewa an saukar da suratul Fatiha ne a garin Makka, kamar da jiya muka kawo magana a cikin tafsirin Jalalain. Haka muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gaya wa Nana Khadija cewa idan ya fita bayan gari fa yana jin wani sauti a sama na kiran shi, yana kiran sunansa, sai ya tsorata ya juya a guje ya dawo gida. Nana Khadija sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen baffanta Waraka ibn Nawfal. Ta ce, ya baffana, wannan ɗan naka idan ya fita bayan gari yana jin wani sauti na kiran shi daga sama. Sai ya ce, ka tsaya ya Muhammad, in ka ji an kira ka tsaya ka ji me zai faɗa, tunda kullum kullum sai an kira ka, ka tsaya ka ji me zai faɗa. Manzo Allah wata ya fita sai aka kira shi, manzo Allah sai ya tsaya, sai zan ce, ya Muhammad, ishhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ka shaida babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kadai, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammad dan aikin Allah ne. Ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe. Kaga wannan kenan labarin su Waraka bin Nawfal, kaga a garin Makka ya faru ai. Waraka ya rasu ma shekarar farko da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta, da haka a garin Makka ta faru. Wasu suka ce to a garin Madina ma an sake saukar da Fatiha. Mun gane kenan an saukar da ta so nawa? So biyu. An saukar da ta a Makka, an saukar da ta a garin Madina. Malamai suka ce dole mu ce an saukar da ta a Makka saboda manzo Allah tun yana garin Makka yake sallah, kuma babu sallar da aka taɓa yi babu karatun Fatiha, kina saukar da ta a Makka. To in an sake saukar da ta a Madina sai mu ce ta sauka a Makka sau ɗaya, ta sauka a Madina sau ɗaya, ɗaya sau ɗaya aka haɗa ya zama sau nawa? To shine walaqad saban minal masani din sau biyu. Mun gane kenan sau biyu almasani an sauka ta sau biyu. Wasu kuma sai an ce mata almasani ne an sauka ta sau biyu saboda wasu suka ce ɓangaren ta na fari an sauka da ta a garin Makka. Allah ya saukar da alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya huɗu ne sauka a garin Makka. Amma daga ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wayannan ayoyi guda uku su kuma sun sauka ne a garin Madina. Kaga kenan rabinta a garin Makka, rabinta a garin Madina. Amma idan ka hada zaka ce ita kadai ce aka sauke ta, rabinta a Makka sauka ɗaya, rabinta a Madina sauka biyu, kenan ta sauka sau biyu. Allah ya sa mun gane. Wannan shine fassara da wasu malamai suka wala qadatina ka sab'an min al-masani. Sannan wasu suka ce a'a, abin da Allah yake nufi da mun baka ayoyi guda bakwai wadda ana yawan karanta su almasani, suka ce saboda ɓangaren ta na farko as-sana'u ala Allah ne. Kenan sura ce wadda tana da ɓangare guda biyu. Bangaren ta na farko addu'a bawa yake yi. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga duk wani addu'a kake yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duka wannan yabo kake wa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin ka yaba Allah ne. Arrahmanir rahim ka yaba Allah ne. Maliki yawmiddin ka yaba Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka yaba Allah ne. Daga lokacin da kace ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu ta farki miƙaƙƙe, yanzu a nan ka fara addu'a ne. Siratal ladina an'amta alaihim addu'a ne. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin addu'a ne. Sai suka ce to ɓangaren ta ɗaya yabo ne ga Allah, ɓangaren ta ɗaya addu'a ne ma bawa. Kenan ita ce sura guda ɗai wadda take da bangarori guda biyu, ɓangare ɗaya yabo ga Allah, ɓangare ɗaya addu'a a wajen bawa. Kaga kenan ɓangare ne guda, sai aka ce almasani. Magana ta takwas, wasu suka ce an ce mata almasani ne, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce duk lokacin da bawa ya karanta ta, kullama qara al-abdu minha ayatan sanahu Allahu an fi'lihi. Duk lokacin da bawa ya karanta aya guda ɗaya, to Allah madaukin sarki sai ya yabi wannan bawan saboda aikin da bawan yayi na karatun wannan ayar. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, hadisin da za mu karanta hadisin Abu Huraira, manzo Allah yake cewa qasamtu salati baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'ala. Allah yana cewa na raba sallah, na raba Fatiha kenan tsakanina ni da bawa na ɓangare guda biyu. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni.
Ar-Rahmanir Rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya kambama ni, bawana ya gode min, bawana ya yabe ni. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya gode min. Ar-Rahmanir Rahim, sai Allah ya ce bawana ya yabe ni. Maliki yawmiddin, bawana ya kambama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baini abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan iyyaka na'budu, kai kadai Allah muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Allah sai ya ce wannan rabi nawa, rabi na bawana, kuma da abin da bawa ya roƙa zan bashi. To saboda duk abin da bawa ya faɗa cikin Fatiha Allah na yabansa wajen maida masa martani, sai ake ce mata to almasani, saboda kana faɗa Allah yana yabanka. Duk ayar da ka faɗa sai Allah ya yabe ka kan wannan abin da kai ma ka faɗa wa Allah. Wannan shine fassarori kusan guda tara ko guda takwas da malamai suka wa almasani, ɗaya daga cikin sunayen ita suratul Fatiha. Sannan ana ce mata alwafiya li'annaha wafiyatun biha fil qur'ani min al-ma'ani. Suka ce an ce mata wafiya, gamammiya, saboda ta game duk wani abin da ka san Qur'ani yana ɗauke da shi na ma'ana. Fatiha da ta riga ta game shi. Sannan sunanta na takwas an ce mata kanzun, taska, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa Allah madaukin sarki ya ɗauko suratul Fatiha ne daga ƙarƙashin wata taska da ke ƙarƙashin al'arshin Allah. Da haka Allah madaukin yana da taska a cikin wata taska a ƙarƙashin al'arshin sa. Anan ya ɗauko Fatiha da amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ya ba mu kyauta bonanza ma wannan al'ummar. Shi yasa ake ce mata alkanzu, taska. Sannan sunanta na tara ita suratul Fatiha ana ce ta alkafiya, kafiya, mai wadatarwa. Ta riga ta wadatar da kai duk wani abin da kake nema na roƙo, duk wani abu da kake nema a wajen Allah, duk wani abu da kake nema na sanin Allah, wani abu da kake nema na sanin komai da ya shafi addininka, to alkafiya ta riga ta wadatar maka. Sunanta na goma ana ce mata annur, haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin sunan Tirmizi yake cewa Allah madaukin sarki ya ɗauko wasu haske guda biyu daga ƙarƙashin al'arshin sa. Haske na farko ita ce suratul Fatiha, haske na biyu ita ce amanar rasulu. Sannan sunanta na 12 ana ce da suratul Shukr, surar godiya, saboda shi kana yin godiya ga Allah kana ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sunanta na 13 ana ce mata arruqya, saboda mun karanta hadisi jiya, wani daga cikin sabon manzo Allah Abi Sa'id al-Khudri ya fita, sun je wani gari suka nemi mutanen garin su taimaka musu, mutanen garin suka ki taimaka musu. To sai sarkin garin Kurama ta harbe shi. Da ta harbe shi sai aka turo wata budurwa aka ce shin a cikin ku akwai mai magani? Abu Sa'id ya ce gani mai magani ne. Ya zai samu sarki suka yi jinga akan zai bashi tumakai guda 30 a wata riwaya, a wata riwaya kuma zai bashi tumakai guda 100. Kawai abin da ya karanta masa shine alhamdulillahi rabbil alamin, yana zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yana ɗauke hannunsa kawai wannan harbin kunama kamar zara kaya. Wanda yasa ake cewa ruqya kenan mai magani. Ana cewa ashifa'u saboda tana samar da waraka. Duk jinyar da ke damun ka idan ka karanta ta ka sha, ko karanta kai wanka, ko karanta ta ka tofa, Allah yana iya baka lafiya. Sannan ana cewa ashafiya, mai kawar da ciwo. Na daga cikin sunayenta suna na 13 ana cewa suratul sala. Suratul sala, surar da ake yin sallah da ita, saboda babu surar da idan ka karanta ta kadai a sallah sallar ka tayi sai Fatiha. Yanzu misali idan ka tashi yin sallah sai ka yi rafkanuwa, sai ka karanta Fatiha a raka'ar farko, misali sallah asubahi ka karanta Fatiha a raka'ar farko kai ruku'u, raka'a ta biyu ka karanta Fatiha kai ruku'u, sallar ka tayi ko ba ta yi ba? Me a kanka? Ka yi ragi ba? Da haka za ka yi me? Qabla salam. Amma sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Sai da suratul sala, sallar surar da idan ka karanta ta a sallah sallah ta yi. Amma yanzu idan na tashi na karanta a raka'ar farko sai na karanta qul huwallahu ahad, a raka'a ta biyu na karanta inna a'tainaka al-kautsar, sallah ta yi? Ba ta yi ba, saboda a cikin ta babu mi Fatiha. Shi yasa ita kadai Fatiha tana wadatar da sallah. Ana cewa da suratul du'a, wannan shine sunanta na 14, ana cewa da suratul du'a, surar addu'a, saboda a cikin ta akwai ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Ana cewa da suratul su'al, surar roƙo, saboda duk lokacin da bawa yake so roƙi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune a masallaci sai ya ji wani mutum ya zo ya zauna, ya daga hannu ya yi addu'a. Wata riwaya ma sallah yi, da ya sallah sai ya ce ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ina son kaza, Allah ina son kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai wani yawa Allah gaggawa. Sai ya ce kai zo, daga yau idan zaka yi addu'a ka yabi Allah tukunna. Idan ka yabi Allah sai ka min salati, idan ka min salati sai ka faɗi buƙatar ka, sai ka sake yaban Allah, sai ka sake min salati. Shi wannan mutumin ko wani mutumi daban, wata rana manzo Allah na zaune a masallaci sai ya zo ya zauna, kawai da zai tashi yin addu'a sai karanta suratul Fatiha. Da ya karanta Fatiha sai ya salatin annabi, sai ya faɗi buƙatarsa. Manzo Allah ya ce kun ga wannan bawan Allah Addu'arsa ta riga ta tafi, kawai jira approval. Lokaci ake jira, ta riga an yi approving, time zai jira ko a bashi. Kaga yanzu kenan suratul Fatiha kadai tana iya sa Allah ya biya maka bukatarka. Shi yasa wasu malamai suke ce suratul du'a wa suratul su'al. Da haka a ƙa'idar musulunci yanzu zaka yi addu'a, idan ka daga hannu sai ka yi Fatiha, ka yi salatin annabi, ka faɗi buƙatarka, ka sake Fatiha, ka sake salatin annabi, kawai koma gefe ka jira lokaci, kawai Ubangiji da ikon Allah zai baka. Sannan ana ce mata surar ta'alimul mas'ala, surar da ta koya wa bayi yadda za su roƙi Allah. Wannan surar ta koya maka yadda za ka roƙi Allah. Ko ɗan adam ne yanzu idan kana son abu a hannunsa, ai sai ka ɗan mai shimfiɗa ko? Sai ka zo ka ce wallahi Alaji, duk garin nan ba mu da kowa sai kai, idan baka ba mu ba sa ba mu. Wallahi Alaji, kai tsakaninka da babana, ko babana ya haife ni ne. Yanzu din me kake yi? Shimfiɗa ba? Ka gan ka dame shi sai ya ce to wai da Allah wani duk wayannan bayanan na ji su, me matsalar ka? Ce wallahi gidan ne babu abinci Alaji, kamar da aka saba ni. Kaga sai da kai shimfiɗa sannan kai roƙo ba? To suratul Fatiha ta koya maka cewa idan za ka yi roƙo sai ka yi shimfiɗa. Kace alhamdulillahi rabbil alamin, yabo kawai Allah ai. Arrahmanir rahim, yabo kawai Allah ai. Maliki yawmiddin, yabo kawai Allah ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yabo kawai Allah ba. Sannan sai ka fara faɗan matsalar ka, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. Ita ta koya maka cewa idan za ka yi roƙo sai ka yi shimfiɗa sannan ka yi roƙo. Allah sa mun gane. Ita koya mana wannan. Da haka a wajen Allah so ake sai kawo Allah shimfiɗa sannan sai ka yi roƙo. Haka ɗan adam ma sai ka masa shimfiɗa sannan sai ka yi roƙonsa. A sunanta na 17 na suratul Munajat, surar ganawa da Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. Ita ce kadai surar da idan kana karanta ta kuke magana baki da baki da Allah, babu mala'ika tsakaninku da Allah. Daga lokacin da ka zo ka tsaya ka fara sallah, ka fara karanta Fatiha, to yanzu duk wani mala'ika matsawa gefe yake. Wannan fagen na karatun Fatiha tsakanin kai da Allah ne, direct communication kuke, babu wani intermediate person, babu. Wallahi alazim. Shi yasa idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo dukkan wata godiya ta tabbata ga Allah, sai Allah da kanshi sai ya ce hamadani abdi, sai ya ce bawana ya yabe ni. Kai Allah yake gayawa. An gane? Arrahmani rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Maliki yawmiddin, majjadani abdi, bawana ya kambama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baini abdi wa li abdi ma sa'ala. Ita ce kadai surar da kana karantawa kuke communicating kai da Allah baki da baki. Baki da baki. Wannan kai da Allah kuke communicating, babu wani dan tafinta a tsakani, babu wani mala'ika da yake jin naka ya gaya Allah, babu wani mala'ika, kai da Allah kuke magana. Shi yasa ke suratul Munajat, surar ganawa da Allah, ganawa kake da Allah baki da baki. Allah ya sa mun gane. Sannan sunanta na 18 ana ce suratul Tafwid, surar komawa ga Allah. Babu wata sura wadda idan kana karanta ta kai ka riga ka san komanka, ka riga ka sakankance ba yadda za ka yi, ka miƙa wa Allah komai ne sai yadda Allah ya da kai. Dan ka ce iyyaka nasta'in, Allah gare ka muke neman taimako, gare ka muke neman agaji, kaman kana cewa ya Allah babu wanda ya isa agaza min, babu wanda ya isa taimaka min, babu mai bani, babu mai mun, sai kai kadai ya Allah. Yanzu kaga kaman ka ɗauki al'amuranka gaba ɗaya ka jingina wa Allah ne. Haka ne? To shi ake surar Tafwid, surar mai da al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah. Sannan Imam Suyuti a cikin Al-Itqan juzi na farko shafi 211 yake cewa suratul Fatiha aya ce guda bakwai. Aya ta farko ita ce alhamdu, ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine kaulul jumhur. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi aya ta bakwai. Wannan shine kaulul jumhur. Akwai wanda suna ganin cewa bismillah ba ta ciki. Da haka idan ka zo kan ihdinas siratal mustaqim aya ɗaya ne. Siratal ladzina an'amta alaihim ita ce aya ta shida. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ta bakwai.
Mun gane sannan kuwa? Kenan idan ka ɗauki wannan lissafin tare da Fatiha zaka samu aya nawa? 8, wadda galibi shine a cikin mushaf na Rasmul Usmani. Allah ya sa mun gane. Amma qaulul jumhur bismillah tana ciki kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Sannan wannan magana ita aka rawaito daga Ali bin Abi Talib, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A Sheikh Sa'ib bin Taymiyya a cikin Qaidatul Hasana fil Baqiyatis Salihat a shafi na 34 yake cewa alhamdu miftahul kalam. Ibn Taymiyya a cikin Qaidatul Hasana fil Baqiyatis Salihat yake cewa alhamdu miftahul kalam, ita cewa da kake dukkan godiya ta tabbata ga Allah, ya ce wannan mabudin kowane zance ne fa. Kowane zance ma haka ake so ya zama. Shi yasa aka samu hadisi suna Abi Dawud, da hadisi na da rauni, manzo Allah yake cewa dukkan wani aiki, kullu amrin zibal la yabda'u fihi bilhamdillahi fa huwa abtar fa huwa ajzam. Dukkan wani aiki da ba a buɗe shi da yi wa Allah madaukin sarki godiya ba, to wannan aikin zai zama gurguntaccen aiki, ba zai yi albarka mai yawa ba. To hadisi na da rauni, amma Ibn Taymiyyah yake cewa in ka duba Qur'ani, Allah madaukin sarki ya fara buɗe Qur'ani ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka tunda Qur'ani maganar Allah ce, Qur'ani maganar Allah ce ba? Tunda Qur'ani maganar Allah ce, kuma Allah da zai fara maganar sa ya fara da alhamdu, ya ce to Ubangiji ya koyar da kai ne cewa kai ma duk maganar da zaka yi ka fara da yi wa Allah godiya, tunda shi ma Allah da haka ya fara. Yanzu wannan tarbiyya Allah ya mana, mun fahimta kuwa? Shi yasa ma yake cewa sunnar masu kuɗuba, duk kuɗuba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi, zaka samu manzo Allah da alhamdu yake fara, sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Du'a ul haja sai a ce innal hamdalillah. Kudubar manzo Allah innal hamdalillah. In aka zo a fara magana manzo Allah sai ya fara da innal hamdalillah. Kaga kenan dukkan magana tana farawa ne da godiya ga Allah, bibiya da littafin Allah. Saboda littafin Allah ya fara ni da alhamdulillah. Sannan kuma idan za a rufe magana ana so ka rufe ta da la ilaha illallah. Allah ya sa mun gane. Sannan ya ce Fatihatul Kitab ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren tarabi na bawa ne, akwai ɓangaren tarabi na Ubangiji ne. Rabin da yake na bawa, rabin da yake na Ubangiji, ɓangaren rabin ta da yake na Ubangiji ya ce shine farkon ita Fatiha. Daga inda ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen inda ɓangaren Ubangiji yake shine ɓangaren tauhidi ya ƙare. Ina ne inda tauhidi ya ƙare a cikin ta? Shine inda kake cewa iyyaka na'budu, nan tauhidi ne ya ƙare. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu, nan tauhidi ne tsantsa a wajen, nan ɓangaren Ubangiji ne ya ƙare. Wa iyyaka nasta'in, wannan ɓangare ne na bawa. Shi ma bawan sai ya fara ɓangaren sa da tauhidi. Da ka fara ɓangaren Allah da godiya ga Allah, ka ƙare da tauhidi ma Allah, shine iyyaka na'budu ba. Shi kuma bawa sai ya fara nashi ɓangaren da tauhidi ma Allah, shine iyyaka nasta'in. Sai kuma bawa ya biyo baya da roƙon Allah, shine ihdinas siratal mustaqim. Wato abin da Ibn Taymiyyah yake nufi shine a dunkule, Fatiha ɓangare huɗu ne da ita. Bangare hudun biyu na Allah ne, biyu na bawa ne. Muna ganewa? Biyu na Allah din farkonta shine yabo da bawa yake wa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, kaga yabo ne. Arrahmanir rahim yabo ne. Maliki yawmiddin yabo ne. Duk wannan ɓangaren bawa yana yaban Allah ne. Lokacin da bawa ya ce iyyaka na'budu, yanzu ya bar yabo ya koma tauhidi. Yana cewa ya Allah kai kaɗai nake bauta. Yanzu wannan ba tauhidi ba ne? Tauhidi ne. To yanzu wannan in ka ce iyyaka na'budu, ɓangaren Ubangiji ya riga ya ƙare. Kaga yanzu Allah ya samu abu guda nawa? Biyu, yabo da tauhidi. Sai kuma ɓangaren bawa shi ma guda biyu. Shi bawa yadda ya ƙare na Allah da tauhidi, shi kuma bawa zai fara nashi ne da tauhidi. Sai ya ce wa iyyaka nasta'in, tauhidi ne. Allah gare ka kaɗai muke neman taimako, gare ka kaɗai muke neman agaji. Da haka bawa ya fara nashi da tauhidi, sai kuma ya ƙare nashi da addu'a, saboda ya riga ya yabi Allah, yanzu ya wa Allah fadanci, yana da buƙata a wajen Allah, sai ya miƙa kokon baransa. Allah ya sa mun gane. Wannan shine abin da Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafinsa Al-Itqan. Sannan ita wannan kalma ta alhamdu, alhamdulillah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalolinta masu yawan gaske, masu yawa, wanda idan za mu kididdige su za mu yi ɗaukan kwanaki muna yi. Amma a taƙaice na kama mana wasu daga cikin falalolin alhamdulillahi wanda za su iya taimaka maka wajen tsallake siraɗi wub da ikon Allah.
In Allah ya yarda. Sannan zaka je ka kiyama ka ga wasu ayyuka ka gagara gane ta ina suka zo. Wallahi alazim, sanadiyan wannan alhamdulillah din. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3383. Jabir ibn Abdullah al-Ansari yake cewa samitu Rasulullahi yaqul, ya ce na ji manzon Allah da kunne na yana cewa afdaliz zikr, mafi kololuwan ambatan Allah shine la ilaha illallah, shaidawa babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah. Wannan shine kololuwan zikiri. In kana so ka yi wa Allah kololuwan zikiri a babin azkar, in dai ka cire Qur'ani, to kololuwan zikiri shine faɗin la ilaha illallah. La shi yasa manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce mafi kololuwan abin da na faɗa ni da annabawa da suka zo kamin ni, manzo Allah ya ce kololuwan ambaton Allah da muka yi shine la ilaha illallah. Shi yasa a farfajiyan filin harama ita ake la ilaha illallah, babu zikirin da ya kai ta daraja. A gefe guda fa manzo Allah ya ce afdalud du'a'i, mafi kololuwan roƙon Allah. In kana so ka roƙi Allah, a kalmar da zaka yi amfani da ita mafi kololuwa kana faɗanta Allah ya ce me matsalar ka, faɗa da wuri amma approving. Manzo Allah sai ya ce alhamdulillah. In kana da buƙata, a mata ne babu, sai ka ce alhamdulillah, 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 Allah ka yassare min mata. In kai gode wa Allah, ai ka gode wa Allah bisa wata ni'imar da ya maka ko da bai baka mata ba ai. Da haka idan kai shimfiɗa godiya ga Allah, dama ya ce la in shakartum, in kuka gode min zan ƙara muku. To yanzu ka gode wa Allah bisa wata ni'ima da ya maka, kuma sai ka roƙe shi wata ni'ima, to yanzu Allah sai baka wannan ni'imar da ka roƙe shi din, tunda ka masa godiya wajen wata ni'ima da ya baka. To yasa manzo Allah ya ce afdalud du'a'i, mafi kololuwar roƙon kana so ka roƙi Allah, to kai roƙi Allah da alhamdulillah. Da kan kai in ka ce alhamdulillah, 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 sai ka roƙi Allah, to addu'ar ka in Allah da tana samun karɓuwa kai tsaye. Wannan sirri daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi, Sharh Sunan Tirmidhi, juzi na 7 shafi 115, yake cewa afdalud du'a'i alhamdulillah. Inda manzo Allah yake cewa mafi kololuwan addu'a shine yi wa Allah madaukin sarki godiya, ya ce addu'a ibadatin an zikrillah. Yace saboda addu'a ita karan kanta ai wani nau'i ne na yaban Allah ai. Yanzu idan kana roƙon Allah, ya kana tunawa da Allah ne ba? Duk lokacin da ka cewa ya Allah kaza, ya Allah kaza, ai ka tuno da Allah ne ai. Wa an tadliba minhu alhaja, ya ce kuma sannan idan ka yabi Allah ka gode wa Allah, sai ka shimfida bukatunka. Ka dan je ka dan yi raki, ka dan yi karaman murya, ya ce sannan sai ka buga gabatar da bukatarka. Walhamdu yashmiluha, ya ce ita alhamdulillah ta shafi godiya ga Allah kuma ta shafi nema a wajen Allah. Sannan yake cewa yin godiya ga Allah yana ƙara wa ɗan adam ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya bashi, saboda Allah yana cewa wa iz ta'azana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa iz ta'azana rabbukum, ubangijinku ya shelanta cewa la in shakartum, in har ku kuka gode mun, la azidannakum, Allah ya ce wallahi na rantsi ne kuma sai na ƙara muku. Wala in kafartum, Allah ya ce kun ko butulce, inna azabi la shadid, Allah ya ce azaba ta mai raɗi ne. Wa masalu Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa duk bawa mai wayo yana karɓan abu a hannun Allah da yawa. Idan yanzu Allah ya baka ₦10 sai ka ce alhamdulillah, to Allah ya ce wallahi ya rantse sai ya ƙara maka, sai Allah ya baka 100. Lokacin da Allah ya baka 100 sanadiyan ya baka 10 kayi godiya, sai Allah ya baka 1000. To dubun ma da Allah ya baka sai ka ce Allah na gode. To Allah kuma ya ce in ya baka dubun ka gode kuma zai ƙara ƙara ma, sai Allah ya ce to ga 100,000. Ya baka 100,000 sai ka ce Allah 100,000 ma na gode. Allah ya ce kuma na alƙawarin na baka ka gode zan ƙara ƙara ma, sai Allah ya ce ga miliyan. Sai ka sake godewa, ya ce sai ga bawa ya tara arziki mai yawa a hannun Allah. Allah ya sa mun gane. Shi yasa ma Mubarak Fure yake cewa alhamdulillah ra'asu shukuri. Yace idan ka ce alhamdulillah ita ce kololuwan duk wani godiya da haka ubangiji kana yi masa, kana yawan masa hamdala, Allah yana ƙara ƙara ma. Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, hadisi na 3805. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma an'ama Allahu ala abdin ni'matan, Allah madaukin sarki ba zai taɓa wa bawa wata ni'ima cikin ni'imomi ba. Faqala, sai bawan ya kaɗa baki ya ce alhamdulillah. Bawan ya ce Allah na gode maka. Ni'imar lafiya Allah ya ma sai ka ce alhamdulillah. Ni'imar mata Allah ya ma ka ce alhamdulillah. Kuɗi Allah ya baka ka ce alhamdulillah. Duk wani abu da Allah ya baka kada ka rena.
Duk kankantarsa idan Allah ya baka sai ka ce alhamdulillah, manzo Allah ya ce illa kan ladhi a'ta afdala mimma akhadha. To sai ya zama Ubangiji abin da zai ƙara baka, Allah sai ya baka wanda yafi wanda ya baka da ka gode masa. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Manzo Allah ya ce in dai Allah ya baka abu sai ka gode masa, to Allah madaukin sarki sai ya ƙara baka wanda yafi na da, saboda ya baka baka rena ba. Amma yanzu idan Allah ya baka sai ka ce kai dan Allah, ko kun fahimta? Allah madaukin sarki ya baka abu fa. Yanzu Allah idan mutum ya baka abu sai ka riƙe abin kana dan jujjuya, iya abin da aka samu kenan, sai ya ce iya abin da aka samu kenan, to na gode. Dan Allah yanzu ka gode ko ka gode ko ka rena? To yanzu idan Allah ya baka abu, ka roki Allah, ya Allah, Allah 10,000 yau yau, Allah dubu, kana fita masallaci ne baka 500, ka ce haba Allah, yanzu ka rena ba? To manzo Allah sai ya ce baka da wayo ne. Idan Allah ya baka abu duk kankantarsa sai kawai Allah godiya a kai. Manzo Allah ya ce to a take da sannu Allah madaukin sarki idan ka gode masa sai ya baka wanda ya fi na ɗazu. Da haka idan ka gode kana zuwa gida ko da safe sai ga Allah ya kawo maka wanda kake buƙata din. Shi Allah abin da baya so shine renuwa. Kada Allah ya baka ka rena. Allah baya son renuwa. In ya baka ka gode masa. Abin da ya baka din akwai wanda in ya ba inda ya bashi abin da ya baka da shi a ranar bai da matsala. Haka ne? Wani akan 500 sai a kulle shi, ka je kotu ka gani. Ana ta rigima akan 500 sai a ce to belin ka 2000 ko prison shekara ɗaya, kuma rikicin akan asali akan 500 ne. Wani 500 ta gagaye shi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 3801, yana cikin tafsirin Qurtubi, yana cikin tafsir Ibn Kasir ma. Abdullahi dan Umar yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari an abda min ibadillahi qala, wani bawa cikin bayin Allah inji manzon Allah ya ce ya rabbi lakal hamd. Wani bawa ne ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, kama yanbaghi li jalali wajhika, kamar yadda ya dace da girman fuskarka, wa azmi sultanika, da girman mulkinka. Shi bawan yanzu ya riga ya game duka wata godiya, ya ce Allah godiya ta tabbata gare ka kamar yadda ya dace da girman fuskarka da kuma girman mulkinka. Fa'addalat bil malakain, sai ya zama mala'iku guda biyu sun sako daga sama, suna so su rubuta wannan abin da ya faɗa, amma sun kasa. Da ka fasa'a da ila sama'i, fasu'ida ila Allah. Wannan mala'ikun sai suka tafi wajen Allah, suka ce ya Allah, bawanka ya faɗi wata kalma wadda ya Allah mu mun yi muka mu rubuta kalmar, Allah mun kasa. Allah kuma ya riga ya san kalmar da bawan ya faɗa, dan ilaihi yasadul kalimut tayyib.
إليه يسأل الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Duk kalma kyakkyawa kana faɗa kamun ta gama fita a bakin ka ta riga ta je wajen Allah. Ita ba ɗaukan ta ake ba. Aikin ka kyawawa, sallarka, azumin ka, ɗaukan su ake a kai su. Amma ita kyakkyawar kalma da kanta take tafiya abinta. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib. Kyawawan kalmomi da kan suke tafiya wajen Allah, wal amalu salihu yarfa'uhu, amma kyawawan ayyuka ɗaukan su ake akai wa Allah. Da haka kafin ma su mala'iku su zo su Allah reporting, kalmomin sun riga sun zo. Allah sai ya ce wasu kalmomi ne wannan bawa na ya faɗa ko kasa rubuta su, kuma Allah ya fi sani. Sai suka ce ya Allah, bawanka ya faɗi kalma yake cewa lakal hamdu, dukkan yabo ya tabbata gare ka ya Allah, kama yanbaghi li jalali wajhika, kama yadda ya dace ga girman fuskarka, wa azimu sultanik, da girman mulkinka. Da haka shi bawan ya riga ya tattare dukkan godiya ya barwa girman fuskarka, ya barwa girman mulkinka. Faqala Allahu lahuma, Allah madaukin sarki sai ya kalli wannan mala'iku guda biyun da suka sako za su rubuta kalmar, sai ya ce musu uktubu haka ma qala abdi. Allah ya ce dama ladanta yafi ƙarfin ku, yafi ƙarfin ku, ba za ku rubuta ba. Ladan wannan kalmar da ya faɗa ba ya fi ƙarfin ku, ba za ku yi rubutawa ba. Sai dai abin da za ku idan kuna so ku hutar da kanku, ku rubuta statement ɗin yadda ya faɗa kawai. Idan kuka rubuta yalƙani, bawana idan aka tashi kiyama zai zo ya tarar da ni, zai riske ni, fa ujziyahu biha. Allah ya ce sai ranar kiyama ni na san irin ladan da zan bashi ranar kiyama, amma a yanzu kuma ladan ya fi ƙarfin ku rubuta, sai an zo kiyama na san irin ladan da zan bashi. La ilaha illallah. Dan Allah cikin alhamdu akwai falala ko ba falala? Kai akwai hadisi daban ma yana cikin Arba'un Nawawi, hadisi na 23, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Ibn Malik yake cewa manzo Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin musulunci. Wal hamdulillahi tamla'ul mizan. Manzo Allah ya ce idan kana ci alhamdulillah, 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 manzo Allah ya ce tana cika maka mizanin ka ne. Idan ka zauna kawai kana alhamdulillah, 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 kawai mizanin ka yana cika ne, yana ta hawa, kawai zai dinga ambaliya ne. Idan ka ga mizanin ka ya daina ambaliya, to sai ka tsaya ka daina faɗa. Muhammad Salihu Usaimin a cikin sharhin da yawa Riyadus Salihin da shi da Nasir Samarqandi suka ce mizanin da ake auna ayyukan bayi da shi yafi duniya girma. Billahi azim. Dan saboda in da bai fi duniya girma ba, ya manzon Allah zai ce rakatayil fajri, rakatayil fajri, la ilaha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, hadisin sahihain. Manzon Allah ya ce idan ka faɗe su, inda za a ɗaura su a gefen sikeli ɗaya na gefen dama, a ɗauko duniya da abin da yake cikin ta ɗaura a gefen sikeli na gefen hagu, manzo Allah ya ce wannan kalmomi kyawawan da ka faɗa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai sirrin jayi duniya da abin da yake cikin ta. Wannan yake nuna maka kenan tunda an ɗaura duniya a gefen sikeli, kenan sikelin ya fi duniya girma. Inda bai fi duniya ba zai hau duniya ba ta hau kan sikelin ba. To shi yasa manzo Allah ya ce idan kana so sikelin ka da yafi duniyar nan girma ya dinga ambaliya da lada, to ka lazimci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Manzo Allah sai ya ce ga wani ƙari, idan ka ce subhanallahi walhamdulillahi, to su kuma yanzu abin ya wuce magana a cika sikeli, su kuma tamla'u aw tamla'ani ma bainas samai wal ard. Idan ka ce subhanallahi walhamdulillahi, manzo Allah ya ce ladan da Allah zai baka ya kai tazarar kaman tsakanin sama da ƙasa. Ladan da za a baka ya kai cikin tsakanin sama da ƙasa. Idan ka ce subhanallah walhamdulillah, ladan da Allah zai baka ya kai kwatankwacin a cika tsakanin sama da ƙasa da lada. Hadisi ya inganta na cikin Sahih Muslim, yana cikin Arba'un Nawawiyya, duk mun san hadisin ai. Akwai falala ko ba falala? To ga wata bonanzar ma, amma wannan din kamar sai an dan biya zan faɗa. Eh, abin dan bonanza kar ta yi yawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2726. Juwairiya matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa wata rana manzalla ya kwana a ɗaki na, sai na yi sallah ta rakatan alfajiri, sai na yi sallah asubahi na a inda na saba yin sallah, sai na zauna a wajen ina ta azkar, ina ta cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tana ta azkar nau'i daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo a masallaci, ya ga tana zaune. Annabi ya koma masallaci. Wasu malamai, wasu wata ruwayar kuma tace ya fita uzurin sa ne. Manzo Allah da hantsi kamar 9 ko 10, annabi sai ya dawo gida, ya ganta tana nan a inda take zaune. Manzo Allah ya ce ya Juwairiya, wai tunda na barki baki bar inda kike zannan ba kina ta azkar? Ta ce ya manzo Allah, tun asbahi ina nan ina ta zuba ruwan azkar. Manzo Allah ya ce ikon Allah, ni kuma akwai wasu kalmomi da na faɗa ƙwaya huɗu sau uku, duk abin da kika faɗa kuma na faɗi wanda ya fi ki lada. Sai hankalin ta ya tashi. Ha, kari wanda yanzu muka faɗa dan subhanallah alhamdulillah fa, gashi su take faɗa, amma manzo Allah ya ce ya faɗo wani abin kuma da ya fi nata, kuma ƙwaya uku kawai ya faɗa fa. Ta ce ya manzo Allah, me wannan? Sai manzo Allah ya ce cewa na yi subhanallahi wa bihamdihi. Ta zo? Akwai ta ciki ko babu? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, tare da yi masa godiya, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Manzo Allah ya ce wannan kalmomin na faɗa, kin ga su nan so huɗu, na faɗe su so uku, sun fi abin da kika faɗa ɗin nan tun zaman ki kina faɗan subhanallah walhamdulillah. Manzo Allah ya ce abin da na faɗa ɗin nan sun fi wanda kika faɗa lada. A ciki akwai godiya ko babu? Akwai godiya. Shi yasa Ibn Baz ya ce duk mutumin da idan garin Allah ya waye bai faɗin wannan kalmomin ƙwaya hudun nan su uku, ya ci yawa kansa, ya tafka kansa babban asara. Abu ne fa wadda a minti ɗaya zaka gama. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ba za ka yi minti ɗaya ba, za ka yi ƙwaya uku, ba zai ka yi minti ɗaya ba. Malamai suke ta saɓani, shin za ka yi wuce su uku ko kuma ƙwaya ukun za ka tsaya? Wasu malamai suka ce za ka tsaya a ƙwaya uku tunda manzo Allah ya mata adadi, ya ce ƙwaya uku na faɗa. Duk azkar da ba masa adadi ba shine zaka wuce, wanda an masa adadi suka ce zaka tsaya inda aka masa adadi. Ibn Kathir inda yake fassara Rabbil Alamin Yanzu mun gama da alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda ake cewa ar-rabbu yutlaqu ala sayyid wa ala al-mutasarrif lil-islahi. Duk lokacin da kaji an ce rabbu, mai reno, to yana nufin shugabanka wanda yake sarrafa maka duk wani abin da zai amfane ka. Shi yasa ma ubangida ake ce masa sayyid ba? Sayyid shine rabbu. Da haka idan ka ce rabbu a tsuran larabci shine dukkan wani shugaban da yake sarrafa maka abin da zai amfane ka. Ibn Asakir yake cewa annallaha khalaqa 17,000 alf alamin. Allah madaukin sarki ya halicci duniyoyin abubuwa daban-daban guda 17,000. Kenan kamar ka ce akwai duniyar mutane, duniyar aljanu, duniyar dabbobi, duniyar wata, duniyar rana, duniyar kaza. Yace duniyoyi da Allah yayi duniyoyi guda 17,000 inji Ibn Asakir. Yace as-samawati wal ardu alamun, sama da ƙasa su ma duniya masu zaman kansu. ‘Yan adam duniya ce, aljanu duniya ne, tsuntsaye duniya ne, kowane abu da ka sani duniya ce mai zaman kanta. To idan ka ce alhamdulillahi, sai ka tashi sai ka ce rabbul alamin, ka ce ubangijin dukkan duniyoyi guda 17,000 ne. Saboda idan ka ce rabbul alam, in ka ce alhamdulillahi rabbul alam, kenan ka ce duniya guda ɗaya. Amma sai ka ce alhamdulillahi rabbul alamina, dukkan duniyoyi 17,000 nan to ubangiji shine mai renansu, shine mahaliccinsu, shi ke kula da su. Allah ya sa mun gane. Wannan taurari da muke gani a sama, tauraro ɗaya akwai wanda ya ninka ranar nan girma ninki 177,000. Akwai tauraro guda ɗaya da ya ninka rana ninki kusan miliyan 1 da wani abu a girmansa. Ranar nan da ta faɗo duniya, duniya ta mata kaɗan, sai dai ta kife duniyar duka, dan duniya ta mata kaɗan, ta fi duniya girma ranar da muke kallo. Amma tauraro ɗaya, akwai tauraron da kaga duniya muka ce ta fi rana ko? Wasu suka ce duniya ta kai rana ta ninka duniya girma kusan ninki 1,700. Kenan girman rana ya kai duniya girma da ninki 1,700. To amma kuma ita karan kanta ranar 'yar jaririya ce. Idan aka ɗauki wani tauraro da kake hango shi da daddare, in aka wurga rana a cikinsa, kamar ka ɗauki ƙwandala ka wurga cikin filin ƙwallo ne. Wallahi rana jaririya ce. Wannan taurarin da muke gani, kana ji ana cewa abin nan Maris da Jupiter ko da Earth da wannan duniyoyi da turawa suke ce da sunan gumaka ɗin, wayannan iya abin da suka sani ne. Yanzu a iya 2020 duniyoyin taurari nawa aka samu wadda da ba a taɓa ganin su ba, kuma ana ta ƙoƙarin bincike a gano cewa akwai halittu a cikin su, ba a taɓa sanin su ba sai last year. Wannan duniyoyin ubangiji ne kuma yake kula da su. To shi yasa kowace duniya ɗaya Allah ya san da ita. Idan akwai halittu a cikinta, Allah ya san da halittun, kuma shi ke kula da halittun, kuma shi ke kula da rayuwarsu, shi ke ba su komai. Shi yasa Allah da ya tashi da yake ya san duniyar ba guda ɗaya ba ce, kai ɗaya ka sani, duniyar sama da ƙasa da abin da yake tsakaninta. Sai Allah yake nuna maka cewa duniyar ba guda ɗaya bace, sai bai ce maka rabbul alam ba, sai ya ce rabbul alamina. Ibn Asakir ya ce ubangijin duniyoyi 17,000 ne. Allah ya sa mu fahimta. Sannan Imam al-Humaidi yake cewa ya rawaito daga Sayyid Musayyib, yake cewa a cikin ruwa kawai, a cikin ruwa kadai akwai dangogin halittu daban-daban. In ka sako duniyar duniya, duniyar duniya tsakanin sama da ƙasa, muka ce sama zuwa ƙasa duniya ɗaya ce ba? Ai haka muke cewa art ba, wannan duniyar duniya. To ita karan kanta tsakanin daga sama zuwa ƙasa kaɗai, duniyoyin halittu da ke cikinta, halittu kaɗai masu rai, dangin halittu kaɗai masu rai, dangin halittu 1,000 ne. Kamar ka ce akwai mutane, akwai tsuntsaye, akwai kifaye, akwai tsutsotsi, akwai ƙwari, akwai kowanne da ka sani dangi ne mai zaman kansa. Guda 700, dangi 700 suna rayuwa a cikin ruwa ne. Kwata-kwata a doron ƙasa dangogin halittu da ke rawa a doron ƙasa dangi 300 ne kacal. Mu 'yan kaɗan ne a doron ƙasa. Saboda duniyar gaba ɗayanta da aka yi divide into by 100, kaso 70 na duniya ruwa ne, kaso 30 ne doron ƙasa. Shi yasa halittun da ke cikin ruwa suka fi mu yawa. Halittun da ke cikin ruwa dangi daban-daban ne har dangi 700. Halittun da ke doron ƙasa dangi 300 ne kacal fa. Kai ma za ka irgawa ai, ka ce ga dangin tururuwa, dangin cinnaku, masha Allah, kiyashi, dangin sauro, abokin hira ba, dangin kwari, dangin kaza, dangin kaza.
A doron ƙasa kaɗai dangi 700 ne, a cikin ruwa dangi 300, afuwan, a doron ƙasa dangi 300 ne, a cikin ruwa dangi 700. A iya wannan duniyar tamu kaɗai ma an samu dangin halittu guda 1000. Kaga kenan a duniya ɗaya ma an samu halittu 1000, ya kake ga da sauran duniyoyi guda 16,000? Duka Allah ne yake kula da su. Shi yasa in ka kula, Imam Al-Humaidi yake cewa shi yasa kalmar baya Ubangiji sai ce sai amfani da kalmar Rabbu. Abinda Ar-Rabbu yake nufi shine mai reno, mai tarbiyya. Daga Ar-Rabbu aka samu tarbiyya, mai reno. Rabbus samawati wal ardi, mai renon sammai da ƙasai. Idan ba Allah ba, waye zai dinga kula da rayuwar wayannan abubuwan daga wannan matakin zuwa wannan matakin, daga wannan matakin? Waye sai kula da su in ba Allah ba? Bincike ya tabbatar da ƙuda bai taɓa wuce awa 24 a duniya. Ƙuda ba, in aka haife shi yanzu yau, to gobuwar haka ya riga ya gama rayuwarsa, har ya girma, har ya balaga, har ya yi aure, har ya yi mata, har ya haifu, yiwuwar haka kuma ya mutu. ‘Ya'yan shi sun fara suma wata sabuwar rayuwa. Dan Allah wa yake kula da wannan? Allah. Wasu kifayen da Allah ya sa a cikin ruwa, yadda suke aquatic life ɗinsu, Allah ya tsara rayuwarsu abin tsoro. Shi yasa ake ya ce Rabbu. Akwai kifin da idan zai haihu, ‘ya'yansa, ƙwansa gishiri ne ke ƙwanƙyanƙyashe ƙwan. Amma kuma shi kifin in ya wuce awa 24 a cikin ruwa mai gishiri ko mutuwa zai yi. Shi yasa Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wani wajen Allah yake cewa hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Me yasa Allah ya ce a cikin teku guda ɗaya wani ɓangaren ruwa ne garai, wani ɓangaren ruwan gishiri, a tsakani sai Allah ya saka wani ruwa wanda shi kuma ba mai gishiri ba, shi ba mai garai ba. Idan kifin ya taso, Allah ya yi ne don wannan kifayen. Kaga Rabbu Ubangiji da nan su yake yi. Idan kifin ya taso daga ruwa garai sai ya shigo ruwan da ba gishiri ba, ba garai ba, to zai iya rayuwa a wajen, tunda yana iya rayuwa a wajen da ruwa ne garai. Nan kaga ba zai dame shi ba, salt compound nan bai mar yawa ba. To a wajen da wuri sai kwan ya nuna a cikin sa. Lokacin da zai yi tafiya kamin ya shiga wancan ruwa mai gishirin, kwan ya riga nuna, kawai kwan zai yi. Yana shiga cikin ruwan kawai zai yi kwan ne. Daga yayi kwan sai ya sako kwan a gaba, yana turo kwan, yana turo kwan. Shi ma kuma kifin in ya wuce awa 24 a cikin wannan ruwan mutuwa zai yi. To shi kuma kwan shi kwata-kwata yana iya nuna ne awa 24. Da haka idan ya koro kwan zai auna daga yanzu zuwa gobe ƙarfe kazawar haka zai fita a wannan ruwan ba, to sai auna sai fara turo kwan. Lokacin da shi deadline nasa na in ya wuce zai mutu a ruwa yayi, to lokacin zai fita a ruwa mai gishirin. Lokacin da kuma kwan zai gama kyankyasuwa, shi ma lokacin zai fita a gishirin. Yana fita a gishirin, ƙwayayensa suna fita a gishirin, kwan ya fashe, ƴaƴansa sun fito. Sai ya shiga wannan ruwa mai ɗan gishiri gishirin, sai yaran su yi ƙarfi. Daga sun yi ƙarfi kuma sai su koma ruwa garai, sai su fara rayuwa. Dan Allah wa yake kula da wannan aikin? Shi yasa Allah ya ce Rabbul Alamin. Ka duba lokacin da yaro yake cikin mamarsa, yana ɗigon mani, ruwa ne, kai baka ma san da ɗan a ciki ba. Ƴaƴa ne 750,000 kake zubarwa a tsittawan mani ƙwaya ɗaya. Yara 750,000 kake tsittarwa. A wani lissafin ma yana kai har miliyan 1 da wani abu. Wasu ma sukan ce yana kai kusan miliyan 2, wasu sukan ce har yana kai miliyan 7. Idan kana da kwai ƙasa da wannan ba lalle ka haihu ba, sai a ce kana low sperm count. Lokacin da kwan nan mani ne ya hadda kwan mace suka haɗu suka zama nutsufa, Allah ne yake kula da su, Allah ne yake kula da shi. Yaron zai zo ya girma, har ya girma, har ya kai a haife shi. Duk lokacin da ake wannan abun, wa yake kula da shi? Shi yasa Imam Al-Humaydi yake cewa ka kula da kalmar da Allah ya amfani da ta cikin al'alamina, sai ya ce Rabbu. Ita ta dace a wajen, in ba ita ba wace kalma za a yi amfani da ita? Babu, saboda Rabbu shine mai reno. Da aka al'alam su dukkan halittu abin da suke buƙata shine mai reno. Yanzu da ka girma, Ubangiji yake baka abinci. Shi ya saukan maka ruwan sama, shi ya baka iska, shi ya baka abinci, ya saukan ya fitan maka da abinci daga ƙasa. Wutar da zaka hura abincin Allah ne ya baka. Afara'aytumun nara allati turuna, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna, afara'aytum ma ta'kuluna. Duka Allah ne wannan aikin. Duk ba renanka Allah yake ba? Yanzu idan Allah ya barka yau aka ci dan Allah an yi sati 2 ba a ci abinci ba a ƙasar nan. A dukkan masu masallacin na ce mun yi kwana 15 ba wanda ya samu abincin da zai ci, wallahi sai an samu wanda zai mutu. Yanzu kenan Ubangiji da yake ba mu abinci me yake mana? Reno yake mana. Shi yasa Imam al-Humaidi yake cewa kalmar da ta dace a jikin al'alamina ita ce ar-Rabb. Imam Zujaj Ɗaya daga cikin malaman lugha yake cewa dukkan abin da Allah madaukin sarki ya halitta, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, yana cikin al'alam. Duk girmansa fa yana cikin alam, kuma yana ƙarƙashin renon Ubangiji. Shi yasa cikin suratul Shu'ara aya ta 23 zuwa aya ta 24, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين.
Qala rabbus samawati.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Annabi Fir'auna da yake so ya rena Annabi Musa wayo, Annabi Musa bai san Annabi Musa ya fi shi hankali ba yi. Fir'auna sai ya ce wa ma rabbul alamina. Kalmar rabbu ta zo ko bata zo ba? Annabi Musa ya ce na zo ne ina kiran ku bautawa ubangijin halittu, rabbul alamina. Fir'auna saboda wawa ne sai ya ce Annabi Musa, ha to wa ma rabbul alamina, wai menene, wane ne ubangi, wa man ma'anan manci, wa man rabbul alamin, to wane ne ubangijin halittun? Sai Annabi Musa ya ɗauko masa halittun Allah mafi girma, sai ya ce rabbus samawati, Allah da nake cewa ka bauta masa shine mai renan sammai, duk girman sama Allah ne yake renanta, wal ardi, duk girman ƙasa Allah ne yake renanta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, kai ma kana tsakanin sama da ƙasa, kai ma Allah ne yake renanka. Shine karatun ai. Amma sai ya ce in kuntum muqina, amma idan ku masu yaƙini ne ba shashashe ba ne. Kaga a nan ma ya soka Fir'auna magana, wawa Fir'auna bai gane ba. Shi yana ganin mai hankali ne, shi bai san ɗauke shi mahaukaci ba. Shi yasa a Tabari a cikin tafsirin sai ya rawaito magana daga dan Abbas, yake cewa dukkan wani sinfi da ka sani, duk wani sinfi na ɗan adam ko na aljani ko na dabba ko na ƙwaro ko na tsuntsu, akwai lokacin da Allah ya tsara yake rayuwa a wani waje yake rayuwa. Yace to a wannan wajen da yake rayuwa, abin da yake rayuwa a wannan wajen da yake rayuwa shi karan kansa duniya ne. Wanda ce fahimtar Abdullahi dan Abbas. Misali yanzu dukkanmu yanzu ba mutane ba ne, muna rayuwa a wannan lokacin ba, haka ne ba? Duniyar mu yanzu ba duniyar shekaru 100 da suka wuce a baya ba ne, su duniyar su daban ce, haka ne? Mu yanzu da muke rayuwa akwai abubuwan da suka faru a duniyar da mu wanda bai faru da mutanen bayan mu ba. An gane sannan? Mutanen Annabi Lutu da Allah ya halakar da su, su karan kansu da suka rayu wa'annan tawagar mutanen a inda suka rayu, su yanzu wannan mutanen a inda suke rayuwa duniya ce mai zaman kanta. Shi yasa da Allah ya halakar da sai ka ji wani wajen Ubangiji idan ya ce ya halakar da mutane sai ya ce ya halakar da duniyar su wani. An gane wannan kuwa? Da haka mutane rayuwar halittar Allah da inda take rayuwa shi karan kansa wata duniya ce. Sannan duniyar Ubangiji ya bambanta ta daga waje zuwa waje. Akwai wanda yana iya rayuwa a wata duniya amma wata ba zai iya rayuwa ba. Yanzu akwai mutumin da yanzu idan ka ɗauke shi a nan ka kai Switzerland mutuwa zai yi, sanyi zai ce zai kashe shi ba. Akwai wanda idan ka ɗauko shi ɗan Switzerland ka kawo shi gari irin Borno, kwana ɗaya in yayi mutuwa zai yi. Akwai malami da ya je karatu university ka ya je a Switzerland, ya dawo kwanan shi ɗaya a Najeriya, ya ce a nema masa jirgi, wallahi in ya ƙara kwana mutuwa zai yi, ko mutuwan zai yi. Da haka duniyarsa ta can ta mata da duniyar shi ta nan. Ibn Abdullahi dan Abbas yana gaya maka cewa inda ake rayuwa da tawagar da ke rayuwa a waje shi ma karan kansa wata duniya ce da Ubangiji ke kula da ita. Sannan Allah madaukin sarki, Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan yake cewa Allah madaukin sarki yurabbi khalqahu naw'ain, Allah yana wa bayinsa tarbiyya kala biyu. Akwai tarbiyya gama gari wadda Allah yake wa bayinsa, ita ce wajen ba su abinci da ba su abin sha da shiryar da su da kuma wanzar da su a duniya. Yace wannan ya shafi mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, da kafiri da musulmi, kowa Allah na ba shi tuwo ko. Yace wannan tarbiya shine ar-rabbu, rabbul alamina. Yace rabbu, akwai rabbu, akwai renon da Ubangiji yake wa mutanen GCD na dukkan kowa da kowa. Allah na mana iri ɗaya. Allah yana sauka mana ruwan sama tare da musulmai da kafiran mu, haka ne?
Yana ba mu abinci dukan mu, haka ne? Yana ba mu kuɗi, arziki dukan mu, haka ne? Yana ba mu lafiya dukan mu. Yace wannan tarbiyyar ba ita bace abin so a wajen Allah. Akwai tarbiyyar da Allah yake yi ta musamman a cikin halittun nasa. Yace wannan kuma Allah bai yi sai ga wanda ya zaba. Ita ce wajen ba su imani da datar da su da abin da yake so, da nusan nesantar da su da abin da baya so, da kuma kaucewarsu daga dukkan abin da zai fusatar da Allah. Yace wannan tarbiyyar Ubangiji in kaga ya baka, to Allah yana ƙaunar ka, yana son ka ne. Sai Allah yana son ka zai baka. Alhamdulillah alladhi hadana.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Karatun ya zo ko bai zo? Alhamdulillah. Kun gani? Yabo ya tabbata ga ubangijin da ya shiryar da mu zuwa ga addinin musulunci. Wa ma kunna linahtadiya, mu ba mu isa mu shiryar da kanmu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Shi yasa Sheikh Nasiru Sidi yake cewa wannan tarbiyyar Ubangiji ya baka imani, ya datar da kai ga ayyuka na ƙwarai, ya kautar da kai daga ayyukan sabo. Yace wannan renon da Ubangiji yake maka na musamman ne. Bai cikin renon ba da kuɗi, bai cikin renon ba da iska, bai cikin renon ba da lafiya, bai cikin renon ba da tuwo. Wannan Allah yana wa kowa da kowa, da arne da musulmi, kowa ma yana samu. Allah masarki ka datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.